Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nan siliki na ba ne, in dai har haka ne da sai na zage shi. Gishiri ko mun lalacewarka. Ko mun lalacewarka ₦10 ₦20 da zaka sai gishiri akan haka ka saki mace ai in maza suka ji ma abin su aibata shi ne wallahi. Ba kuma ba za mu saurin kwasar kaya ba. Sai ya zo mun zauna da shi. Tunda na ji ta taki sai na ji ta tashi. Ba kuma. Gaskiya al'amarin mijin nan naki yana bani mamaki, yana ɗaure min kai.
Ai Adam yake Adam, amma yanzu gaba ɗaya ya sauya. Gaba ɗaya yanzu ya koyo son zuciya. Ba shi da wani abu da yake illa son zuciya a yanzu.
Ko da ke ba zai ban mamaki ba, mafi akasarin maza haka tana faruwa a gare su. Sai su sa ransu akan dukiyar mace, kuma dole a samu matsala. Ba zai tsaya ya kula da hakkokin da Ubangiji ya ɗora a kansa ya sauke wa matar shi ba, sai dai ya dogara da samunta. Kin ga dole za a samu matsala, ko ba haka ba?
Idan kika ga abin da yake ma ke kanki mama sai kin yi mamaki. Idan aka ce a ƙarshen wata ya kusa, to duk yanda ya san yanda zai yi ya kwantar da kai. Sai kin yi mamaki yanda yake kwantar da kai yake lallaɓa ni, burinsa kawai ya ji alert. Har wayata ma ko da yaushe a wayata yake iya ɗan amfani da ita saboda ko da zai ci karo da alert. Kawai ya ji alert ya san na yi albashi, in ɗan bashi wani abu. Shi ne kawai burin shi.
Amma dai Adam bai kyauta rayuwarsa ba.
Ba na samun wata walwala da tashi in dai ba ƙarshen wata ne ya kusa. In aka ce ƙarshen wata ya kusa, za ki ga yana ta raha yana farin ciki a cikin gidan nan. Amma idan wata ya raba, to gaba ɗaya kwanciyar hankali ba ni da ita. Saboda ko shinkafa na ce masa ta kusan ƙarewa, to yanzu raina zai ɓaci.
To, ni kin san da shawara da na yanke, ina son zan je in samu ƙanin mahaifinki. In mishi bayanin duk abin da ya faru, a samu a daidaita kuke koma gidan mijinki kin ji?
Ni wallahi mama dama na gaji. Ba na son komawa gaskiya ne.
To, ni ba zan matsa miki ba. An ce mai ɗaki shi ya san yadda yake mishi yayi. Tunda ba za ki koma ba, ki zaman ki, ki sakata ki wala, ki aikin ki, ki tara naira. In kina da naira wallahi kin wuce wulaƙancin ɗa namiji. Komai za ki yi da kanki, ke za ki auri mijin, ba shi zai aure ki ba. Kuma wallahi duk abin da kika ce miki miki zai. Tunda an ce naira maganin wulaƙancin duniya. Ni wannan saki ba dan dai an ce ba a murna da saki ba, Allah sai ce gaba ta kai ni. Kawai ki zauna ba mai takura miki, nemi arziki yarinya. Kin gane? Ya aikin ki sosai ki tara kuɗi ki samu naira. Wallahi Allah shi kansa sai yayi mamaki. Balle kin farawa irin manyan motocin nan. A'a. To yanzu ba dan Allah ya rufa mana asiri tuntun Allah ya baki wannan aikin ba, yanzu ya zame da yadda ya sako kin nan. Ke babu ne babu. Mun tashi babu ga tsuntsu babu ga tarko. Wai je mage muke mai ban haushi. To yanzu da Allah ya taimaka kina aikin ki, ni ba miji ne da ni ba, ba shi nake da shi ba. Kin ga yanzu a jikin ki ni ma zan samu in ringa lasawa. Ai ni wallahi gaba ta kai ni wannan saki. Ki je ki aikin ki, ki samu dallelan miji wanda kika ga sai abin da kika ce sai yanda kika juya shi. Kina shiga babban mota shikenan kin gama da shi. Allah ya baki sa, Allah ya miki albarka. Shi ko Allah zai gane kuransa, ba dai ya daura kwaɗayi a rayuwarsa ba. Shi abin mace shi zai sa shine a cikin wahala. Allah ya miki zaɓi, kin ji?
Yawa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Tare ki ne?
Ni zan je ofis ne.
To, ai, gurin ki na zo. Mu je ciki.
Ai kawu, yanzu na makara, ina so zan je ofis ne. Amma mama tana ciki, da an kashe sai ku yi magana inda kuka yi da ita, na dawo sai ta sanar da ni.
Ai an san da wuyan biri ake ɗaure shi a gindi. Na san da umar take tana nan ai, na ce gurin ki na zo. Ko rashin kunyar da kike yi mijin ta naki, yau shi na abin ya zo kaina kuma.
To kuma me ya kawo zancen mijina ne ya kawo?
Ke ki kawo shi zancen mijin naki.
Ko ma dai me, ni dai gaskiya yanzu ba ni da lokacin da zan tsaya in mata magana da kai. Ka je ko mama za ta saurare ka ku yi magana, amma ni yanzu ba ni da lokaci sai lokacin ofis. Dan akwai patient ɗin da suke jira na, zan je in duba.
Kina so ki nuna min ke gurin aikin naki ya fi ni kenan?
Gaskiya ni dai ya fi.
A gurin aiki ne aka nuna miki haka cewa ki dinga yi iyayenki irin wani abin da kike yi a gida, ko kuke tsarin kanki ne tsara miki ki zo ki wannan haka, ki zo ki mana haka a gida?
Ba wani aiki. Wani gurin aiki ne, ba wani gurin aiki.
Ke tsarin kanki ne ya koya miki ki zo ki mana haka a gida.
To wai kawu ne me na yi ne?
A ba wani kika yi. Azan ciki.
Shikenan ni ba ni da uzurin kaina? Shikenan ba zan je aiki ba sai dai in tsaya in saurare ku? Gaskiya ni a daina min irin haka.
Ba ki da lokaci na sauraron iyayenki, amma kina da lokaci na tafiya gurin aiki ko? In ba iyayen naki ba su kawo ki garin nan ba, har kya zo kya gaya musu wannan magana cewa ke aikinki ya fi iyayenki?
Gaskiya kawu, maganganun da nake yi kana daɗa ja min lokaci, saboda yanzu idan na samu wani lokacin ban wuce na tafi aiki ba zan iya samun matsala. Ni kuma gaskiya da na samu matsala da gurin aiki na gwanda na samu matsala da kowa. Kai.
Eh, gaskiya kuwa. Gaskiya kan kin da gaskiya. Sai ki wuce. Wurin aiki. Ah, ni kan muke muke ma. Je ki. Ba da wani muke ba. Wuce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, Malam Kawu, kai ne a gida?
Yawwa, zan mu je.
To bari in ɗauko mana tabarma in shimfiɗa. A'a, ga wata ma a nan wajen.
Wa ake shirin zaune?
Ya fi na tsaye.
Ya fi na tsaye ba?
Wallahi Allah, na yi murna fa da ganin ka. Bismillah Allah. To bismillah.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka sha hanya.
Wallahi fa. Kuma gidan ku ba laifi, akwai iska.
Ni wallahi ba.
Ai ana rana kan wallahi. Lafiya lau, mun gode Allah. Alhamdulillah.
Ya yaran?
Lafiya lau. Abin da yake tafe da ni, zance ne yake ta zuwa kunne na lokuta daban-daban daga mutane daban-daban. Na to takanas domin in zo gurin ki na ji gaskiyar lamari, gaskiyar zance ya yake. Allah da ikonsa kuwa sai na ga tun daga shigowa gidan biri ya kama da mutum. Yanzu me gaskiyar lamarin yarinyar nan da take zaune a gidan? Ga maciji ba a nuna sha.
Gaskiya ne da abin da ka ji a gari ya faru.
Gaskiya ne kenan ko?
Ya ake haka ta faru?
To, gaskiya mun yi laifi, mun yi kuskure, amma ka yi haƙuri. A matsayinka na ƙanin mahaifinta, dole duk girmanka duk ƙanƙantarka a baka haƙƙinka. To amma don Allah ka yi haƙuri, abu ne ya faru lokaci guda katsaham.
Zancen in yi haƙuri kuma ginin bai taso ba. Ai kamata duk abin da ya je ya dawo a zo a sanar da ni. Ko da yaji ta yi ta dawo a zo a sanar da ni, amma ki bari har aure ya mutu. Aure ya mutu. Babban al'amarin wannan ku kasa tashi ku zo ku same ni ku zo ku gaya mini. Ko wayan nan a buga a zo a sanar da ni. Sai ki ja yarinya kawai ku zaman ku a cikin gida. To wannan me yake nufi da irin wannan al'amari kenan? Kin kunsa kin kunshe kun zama ki a gida. Ko da ke ma a cikin kashe shanin auren ne. Yanzu ba haka ba. Shi an tuntuɓe shi an ji ta bakinsa?
Da na yanke shawara a je a same shi, to kuma sai ta nuna min ita gaba ɗaya ba ta buƙatar zama da shi.
To kin ga wannan ma shashanci ne, nan ma sakaci ne. Da ke da ita kun yanke hukunci a kan kanku, ku ba ku kun same ni ba. Bari a zo abu baya. Domin tita ne ai sai an haɗa ƙarfe guda biyu za a san wanne ne ya fi ƙara.
Ni kuma na me a ciki, ni ba ni nake zaune da shi ba, ba ni yake aure ba. Ai ita ce mai aure, ita ta san irin matsalar da take samu a cikin gidansa, ita ta san me take ji a cikin gidansa. Ai an ce wa mai ɗaki shi san inda yake mishi yayyo.
To haka ni yanzu ba zan ƙasa a gwiwa ba. Ya zama lallai in je in koma in je in same shi. Na ji bakin nan koma kuma in je can bakin. Daga nan kuma sa ɗan yi sulhu a tsakani tunda mu ba alƙalai ba ne. Amma da gaskiya kamar yadda kika ansa ni na ji daɗi kika ce kin ansa kin yi laifi. To wannan ku laifi ne babba. Yanzu zan tashi in je in same shi dan ba ta zauna gidan nan ba. Dole dole kuma ɗakin mijinta.
Ni fa gaskiya Umma, abin da ƴan uwan baban nan na suke min fa bana jin daɗi. Ki duba ki ga lokacin rasuwar baba. Sun zo sun samu sun sa ni a gaba, sai wani faman faɗa suke min, suna wani cewa wai bana ji, bana menene, bana gaskiya ni bana jin daɗin abin da suke min wallahi tallahi.
To, ya zaki? Ai ƴan uwan mahaifinki ne, dole ki yi haƙuri da su. Wata ran sai labari. Yanzu ina mahaifin naki yake, ba ya tafi ba? To inda ya tafi su ma wata haka za su tafi. Ki yi haƙuri ba komai.
To wai shi kawu da ya zo me ya ce miki?
Oyo Allah na, Allah na dawo yanzu ɗan yawon duniya. Ai kawun ki wai ya samu labari cewar an sake ki kwanan ki kaza a gida menene menene. To shine dai ya zo ya ji wai gaskiyar lamari gaske ne ko ƙarya ne. Na ce gaskiya ne, duk labarin da ka ji haka yake.
To in ya ji me zai yi a kai wai?
A'a, yana da hurumi a matsayinsa na ƙanin mahaifinki. Ai dole ne ko ba zai yi komai ba ya zo ya ji abin da yake faruwa. In biki manta ba a baya ai na ce miki zan je in same shi da magana kika ce a'a. To dan ya zo ya tambaya ba wani abun ba ne ba. Ya je ya samu Adam wai yana so ya yi haƙuri a daidaita, ki zo ki koma ɗakin ki. Akan haka ya je ya same shi.
Gaskiya fa Umma, ko ya samu Adam ko bai same shi ba fa, ni fa ba zan koma ba ɗakin Adam ba fa. Ni fa bana son ma fa yana shiga fa wannan hurumin fa da ba nashi ba fa Umma. Gaskiya bana so.
To wallahi ni ba zan matsa miki ba. Mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yayyo. Saboda haka ki zaman ki. Kuma kin san wani abu? Kawun nan naki ba shi da mutunci. Wai da ya zo ya duba tsabar idona. Ai wallahi yarinyar nan ba ta da mutunci, ba ta da kirki. Na ce kai saurara. Kalle ni in kalle ka. Ka duba tsabar idona wai ka ce ‘yata ba ta da mutunci. Na ce wallahi kai ne baka da mutunci. Kin san ƙarshe me ya faru? Ne masa wankin babban bargo. Na ce ta nan ka fito kama hanya. Ɗau hanya ka fita. Fata fata ne masa na kore shi.
To tunda baba ya mutu akwai wani abu da ya taɓa tsinana mana da shi? Sai yanzu kawai da yake abin magana ne zai zo ya dinga damun mutane yan da surutu.
To, ni ka ne tunda mahaifinki ya mutu ko wannan shinkafa ɗaya bai kawo mana cikin gidan nan ba, amma da ke gulma ce ya ebo kafa ya zo ya ci. Ai ko tuni na tsiya tashi na kore shi ya fice.
Ina jin ka.
Daga wajen Adam nake.
To.
Magana gaskiya. Na ma ce ba ita gaskiya a ci gare ta. Wannan yarinya ciki da bai da abin da yake faruwa a kan ta mijinta. Ita ce ummu aba'isa. Ita take haɗawa. Ita ta kunna, ita kuma ta saya. Magana gaskiya, cin mutunci da rashin kunya. Yarinyar nan ba ta raga mijinta ba.
To.
Saboda kullum iya shegen za ta masa na yau daban. Gobe sabo za ta yi. Yarinyar nan ruwa ne kawai ba ta kwara masa ba da safe akan ta yi daga bacci. Amma ba ta masa daɗi wajen tashi daga bacci. Ko ba da daga aiki ba sai can lokaci ya ƙure. Ko ta fito ta ce masa ai a gaji, ta dawo a gaji. To fi sabilillahi, ki kuma ta zo kin ɗaura mata gindi ta zauna. To a gaskiya ni ana magana yarinyar nan laifinta ne. Ita ta kitsa kuma na ga alamu ta yi mani rashin kunya. Ni wannan gano ne ta yi mani. Saboda yanzu haƙura za a yi. Yarinyar nan ta koma gidan mijinta.
Ka gama?
Na gama. Wurin naki. Ina da son ciki na gama. Na gama.
To, ka je ka same shi. Ya faɗa maka ƙarya da gaskiya. Ka hau kai ka zauna. Har ka zo kake duba tsabar idona, wai kana ce min wai yarinya ta ba ta da kirki. Ni ka duba tsabar idona ka ce ta ba ta da kirki? Haba kawo, ai baka yi min adalci ba. Ai an ce ko mutuwa tana tsoron idon mahaifi. Ka fito wannan kalmar ka faɗa ka ce ba ta da kunya, ba ta da mutunci, ba ta da kirki. Ya kamata?
To, kar ki manta. Ranar wanka ba a cibi. Kuma gaskiya ta kama ko kan wane ne a faɗe ta. Yarinyar nan ma ni ma fa ƴata ce. Ni ma fa ina da iko da ita, ina da alaƙa da ita.
Da alaƙar da kake da ita ai bata kai tawa ba. Ni na tsuguna na haife ta da ciki na, ni na ɗauki cikin ta wata 9 da kwana 9 na haife ta, amma ka dubi babar ido na ka ce min wai ba ta da mutunci. To dai maganar da Adam ya faɗa maka a taƙaice, yarinya ba za ta koma gidan miji ba. Ka fuskance ni? Ai ita ce dai mai auren ko ba za ta koma ba. Saboda haka duk abin da zai gaya maka ka je ya taɓa maka ka hau kai ka zauna. Adam ba mutumin arziki ba ne, ba shi da mutunci, ba shi da kirki, mugu ne, azzalumi ne Adam. Saboda haka ba zan yarda ya kashe min ya ba, ba za ta koma ba.
Yanzu wannan abu da kike faɗa akan Adam, ta yaya kika tabbatar duk wannan halayen ina da su?
Ta yaya na tabbatar ya yake da wani halaye?
Eh, ke ba faɗa kike ba faɗa kike da yi ba. Ke yanzu magana gaskiya kin fi da kike zaune a gidan nan. Ki ɗauko ƴarki ku jere. Magana gaskiya ba.
To idan mun jere ai kadara bata wuce kan kowa ba. Mijina ne ya mutu, ita kuma mijinta ne ya sake ta. A hakan da kake gani na Allah sai ya kawo wanda zai ce yana so ya aura, ita ma kuma Allah ba ta wanda za ta aura. Me idan mun zauna na kai da Allah da Annabi ka kar ka bata min rai, ka ji ko kar ka bata min rai. Ka zo a cikin mutunci ka nemi ka fita cikin mutunci. Dan rai na ya ɓaci ba ni da mutunci wallahi.
Ni ba zo gaya miki magana ba zo gaya miki rashin mutunci ba, amma dai magana ita magana gaskiya ce bisa Allah. Wannan yarinya ita ce da laifi. Kuma ya kamata ni a tawo magana a ta shawara ke ba inda za ki bi ta ni. Tunda ni gaba nake da ke kuma a yaya. Yarinyar ta koma.
Ba za ta koma ba to. Ba za ta koma ba. Saboda haka ka je dai ya gaya maka ƙarya da gaskiya, ka hau kai ka zauna. To dan Allah dan Annabi na gode abin da ka yi. Allah ya saka da alkhairi. Ya ba za ta koma ba, ka shige ka je ka tafi. Na fi son mu jere din ne da ita.
To,
Allah ba mai rabo sa'a.
to, ba abin da zan ce. Abin da kika ce sai zan ce to ni dai faɗa ce ta tawa na kuma faɗa. Idan an ɗauka to in ba ɗauka ba dai na dai fita daga haƙƙin ƴata ce.
Kuma ban ɗauka ba. Ban ɗauka ba. Yanzu kai dai abin da Adamu ya faɗa maka kenan. Ka hau kai ka zauna.
Ni na da nasa.
Ka yarda da nasa.
Na da nasa saboda ba zai ba zai.
To, kai baka san waye Adamu ba. Adamu ba shi da kirki. Adamu ba shi da mutunci. Adamu ba yaron arziki ba ne. Adamu dai a taƙaice ma mugu ne.
Saboda haka tun da dai yaron to
Ki je ƙarshen daga faɗin ki da Allah, kar ka ɓata mana. Action.
saboda haka kana ji na kawo, kar ka nemi ka ɓata min rai. Ka zo kana magana cikin girma da arziki, ka so ko magana rashin mutunci, ta ba ta da mutunci, to dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita daga cikin gidan nan tun kafin raina ya ɓaci. Wallahi in raina ya ɓaci ba ni da mutunci. Ka gane?
Nuna masa hanya. Daga in kika sake maimaita magana ki, in raina ya ɓaci ban da mutunci nuna daga hanya.
Ta nan ka fita?
Pick up and action.
Kana ji? Wallahi in raina ya ɓaci ba ni da mutunci. Binan, ta nan ka shigo?
Ta na shigo.
Binan to.
To, zan fita.
Ka binan na ce ba na son wani dogon bayani.
Daga ƙin gaskiya sai ɓata.
Kai za ka bata.
Amma kake manta kalmar da ke gaya mun.
Adamu, Adamu kake ne ko waye kawo ka fita.
Sun yi kaushi da yawa.
Ka sa ni ma ina kiran wancan mara mutuncin akai ka fita.
Eh, na tafi, ba gidana ba ne.
To je ka.
Na tafi.
Aikin banza aikin wofi. Ka zo kai ka dubi tsaba ido za ka ringa ce wani ata ba ta da mutunci.
Amma ni na san ko sai dariya, sai da ruwa.
Ga kana babban mara mutunci. To ai da wannan ta zubar da ruwan aka sai rariyar. Ka taba ganin ta riƙe ruwa ne rariya din? Za ka gaya mun magana banza magana wofi ba za ta koma ba. Ina jin ki, ki mun bayani. Ki mun magana mai kin yi shiru a'a. Alhalin da ba haka kike ba in kina daga wajen aiki. Faɗa kuka yi da wani ki faɗa mun.
A'a.
A'a. Ki mun magana.
Muna zaune a ofis aka yi mana alert mun samu albashi.
Alhamdulillah Allah na gode ma. A'a, ki ce daɗi ne zo kuma ke abun farin ciki in ban da tsiyarki sai ki zo ki kama fushi. Ai wani abun mai murna ne. Yau ki ce za mu ci daɗi a gidan nan.
Sannan kuma oga ya aiko yana kira na na je ofis.
To za a yi miki ƙarin albashi kenan.
To bayan na je ne sai ya bani takardar sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane an sallame ki daga aiki ba. Laifi kika yi ko wani abin kika yi?
Wallahi ba laifin da na yi.
A'a. A'a, gaskiyar magana Adam ba zai miki wannan ba. Ina tunanin anya ba wannan kawun ba ne kanin mahaifin nan naki? Ba shine ku da sa hannunsa ba?
Gaskiya na fi zargin Adam. Bana tunanin kawu kwata-kwata, ni ban ma kawo kawu ba. Na fi tunanin Adam ne.
An kore ki daga aiki. Amma gaskiya za mu san hanyar da za mu bi. Za mu ɗau matakin da za mu ɗauka a kai. Ni ina gama wajen aikin naku zan je da kaina zan je in tambayi shi babban naku me ya faru, me aka yi miki, wanne dalili ne da ya sa aka kore ki daga aiki saboda Allah da Annabi. A'a. Yanzu shikenan ba za ki kuma koma gun aikin ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga farin ciki ga baƙin ciki. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ya alhamdulillah.
To madalla.
Yawwa.
To dama abin da ya sa na tura a kira ka wata shawara nake son mu yi. Yarinyar nan Sharifa yau wajen kwana 14 tana gida a zaune ba aikin fari ba na baƙi. An kore ta a wajen aiki. Shi ne na ce don Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Laifin da muka yi maka a baya mun san mun maka kuskure amma ka yi haƙuri. Tunda kai babba ne a wajen ma'aikatar ku, kaga kuma ta yi karatu mai yawa tana da takarda mai kyau. Don Allah kai ƙoƙari ka samar mata wani gurbin a wajen aikin ku ta samu a ringa ɗan samun abin da za a ɗan ringa motsawa. Ita a zaune ni a zaune kaga abin ba zai mana daɗi ba. Saboda haka don Allah ka yi haƙuri. An ce wai banda tuna baya, gyatta ya ci sarauta. Ya ce a daina tuna baya. To ka yi haƙuri don Allah ka sama mata aiki.
Tabbaka yarinya ta yi karatu mai zurfi kuma tana aiki da ya kamata. Kuma tana ƙwazo a wajen aiki. Kuma ina da guraben samar da ayyuka. Sai ma ta zaɓi inda take so. Ba zan ba.
Eh?
Nan ke da nake gani mai hankali. To ashe girma a gunki sai daga hankalin. Ki kuma koya wa ƴarki ta ji mutuncin kowa. Yarinyar nan ido na ta kalla, ido na ta kalla, ni da ita ta nuna ai aikin da take yi ya fi ni muhimmanci. Na zo na shaida miki wannan zance. Maimakon na ji kin goya min baya. A'a, yana ji tunda kike shiga ɓarna kike fita.
Yarinya kuma ta samu ɗaurin gindi da gurin ki. Ku taru kuke mun zuba kurna na faɗa ke da ƴar taki. Na ja baki ne shiru. To ta kurma ni da halin aikin wannan yarinya cewa ai sai an je samu ta aiki. Inda zan je kuma na da ayyuka da yawa da yawa. Idan in fitsari banza ne kaza sai ta yi.
Ai na ce ka yi haƙuri. Duk wanda ka ji an kira ana ba shi haƙuri, an ɓata masa a baya. Amma tunda na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri mana kawu. Ubangiji ma mune masa laifi, in kuma mun roƙe shi sai ya yafe mana. Allah gafurur rahimu ne, don Allah kai ma ka yi haƙuri.
To yanzu kun sheƙa kun ga ba ƙwaya. Ina kuka tuna baya da ke shine roƙo amma kin ce ki wai gyartai waye waye waye. To kin ga daga yau sai yanzu in dai wannan magana ce ba ta koma gidan mijinta ba, kar ki ƙara aikawa a kira nan. Tunda da ke da ƴar gaba ɗaya kuka ja mun baya, sai yanzu kuma ta kwaɓe ake so kuma in zo ni ne mai mutunci. To ba ke ba, ba ƴar ba, kar ki ƙara sauraro na kuma sauraron gidana. In ni kuma ganin ki a gidana ko kika aiki yaro kuma kirawo ni akan wata shiriri ta ba ta kuma gidan mijinta ba, sai masa ƙafa wando ɗaya da ke.
Ka yi haƙuri.
Sha sha sha, ani ba ɗan yarinya ba ne.
Ni dai da ka yi haƙuri, duk ba wani tone-tone. Ni dai yanzu nema nake a wajenka, don Allah ka yi haƙuri.
Ke, wannan gaskiya ni ba zan haƙura ba.
Don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga, kai ƙara min irin wannan zancen. Ni irin wancan zaki mini, ba zan ƙara gidan nan ba. Kuma kun wani abu da ke nema a gare ni, ba zan ba.
Ba za ka yi ba.
Na ga maka ba zan ba, ina zan je ina mata aiki ba, ba za a nemo ba.
Shi kenan ya yi kyau. Kada Ubangiji Allah ya sa ka yi. Idan ba ka yi ba Allah zai mana. Ka manta da Allah ne? Ai kai ma Allah ka nema. Ya maka. To mu ma Allah da Allah ya mana. Har wani ana lallaba ka ana baka haƙuri wani bazan ba bazan ba kar ka yi. Kai ma ba mamaki nan da gobe a kore ka a wajen aikin. Kake tsaya kake wai bazan ba bazan ba kar Allah sa ka yi. Kar ka yi. Allah ya mana Allah ka ga kuka na. To Sharifa, kamar yadda dai muka yi shawara da ke. Na tura an kira kawo gidan nan. Mun zauna da shi mun yi magana. Na ba shi haƙuri fiye da yadda kike tunani. Domin ya haƙuri ya samo miki aiki. Amma wallahi bawan Allah nan ya dage fafur, wallahi wai shi ba zai sama miki aiki ba. Saboda ni ne masa rashin mutunci, ke kin masa rashin mutunci, shi magana in dai ta neman aikin ki ce ba shi har abada. Wai da Allah ya sa zan ce wai a zo a daidaita ki da mijinki, to wannan zai iya min. Nayi na yi yaƙi ƙarshe ma dai tashi ya banni a zaune. Ya fice ya tafi, ya ce ba zai yi ba.
Umma, to ko zuwa zan same shi na ba shi haƙuri.
Ki same shi ki bashi haƙuri. Ke ɗin banza ke ɗin wafi, ni ma da girma na da mutunci na na yi na yaƙi saura ayin kika je wallahi sai ya ɓaɓɓalla ki. Na fa faɗa miki yanzu abin da muka yi da shi. Dutse hannun riga fa muka rabu da shi fa.
Gaskiya ni Umma na gaji.
Ai ba ke zaki ce kin gaji ba Sharifa, a gaskiyar magana ni zan ce na gaji, domin ni fa al'amarin nan naki fa ya fa fara bani tsoro. Na fa fara firgita fa da lamarin ki fa. Ba aure, ba kwakwaran bazawari, ba aiki, kina zaune, muna zaune a cikin gida, wallahi al'amarin ki ya fara bani tsoro. Anya ba za ki binciki kanki ba? Anya kin san fa shi fa aure wani abu ne fa mai daraja mai mutunci. Ubangiji ya ce duk matar da take zaune da mijinta, idan tana cutar mijinta, to wallahi idan ya sake ta za ta ga abubuwa kala-kala. In kuma shi yake cutar ta, wallahi za ta ga sakayya. Anya ki koma baya ki tunani, wallahi al'amarin ki yana ban tsoro. Akwai wani abu a ƙasa Sharifa.
Sharifa, wannan wanne irin shara ne ta shashanci? Kina yin tsallen kwado, ki tsalle can ki tsallaka can, nan kin bar baya kin to gaba kina shara. Haka kike shara a gidan mijinki?
Wallahi mama, na gaji, baya na ciwo yake min, sharan nan da ƙyar nake wallahi ba.
Shi yake miki shara? Wallahi to nan baki isa ba. In can kin kwanta kina sharafinki, nan ne zan yi nawa sharafin. Kin fuskance ni? A nan gidan shara, wanke-wanke, wanki. Wallahi ba dan ina gudun zagin duniya ba, har ibar ruwa sai na sa ki kin yi a cikin makwabta. Kawai ina gudun zagi ne, wannan ba zan sa kiki ba. Amma wanki, girki, komai ke zaki shi a cikin gidan nan. An yanzu lokacin hutuna ne ya zo.
Ni fa a gidana fa ni fa baya fa datti fa, ni kaɗai ce fa, daga ni sai shi, waye zai ɓata mini? Wata ran ma ni in ban dawo daga wurin aiki ba, shi yake fa ɗan share min kafin na dawo. In aiki ya ɗan min yawa.
In can kin kwanta kin huta, mijinki ya zama mijinta ce, shi yake miki komai, to ke zaki min yanzu. Ci gaba da shara. Au ba za ki ba, kika tsaya kina kallo na?
Mama, to a bari rana ta ɗan yi sanyi mana.
Ba rana ba, in ma wuta ce take zazzagowa sai kin wannan shara. Za ki ce min wai zafin rana ko? Sannu yar mai. Sun ku yaki shara. Ai kin gamu da aiki, billahi kin gamu da aiki. Ba dan ma kar a zage ni ba, har ibar ruwa zan ringa tura ki makwabta kina ebo ruwa. To dan kawai ina gudun zagin duniya ne, amma duk aikin gidan nan kin shiga uku da shi ke zaki yi shi. Ni zaki wa shashancin banza, shashancin wofi? Kin je gidan miji kin mike, shi yake miki komai. Kin zo nan ni kuma bai warke miki, wallahi ke zaki yi. Kuma ki gama ki dawo nan ki zo ki share nan gurin.